Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai albarka. Yau kuma insha Allahu za mu kawo muku bayani ne na dangane da fa'idar nonon raƙumi, musamman wanda aka tatso shi a lokacin da kuma fitsarinsa a haɗe. Wato fa'idar haɗa nonon raƙumi, madarar nonon raƙumi da aka tatso ta a lokacin da kuma fitsarin raƙumi. Da fatan za a jure da kuma yin jimiri na dangane da jin wannan shiri da kuma fa'idar da take ɗauke da shi, da kuma fatan za a gwada, musamman ma ga masu fama da sikila da ko tamowa ko kuma masu fama da cutar tsila. Da farko dai mutum zai samu nonon raƙumi. Idan ya samu nonon raƙuminsa, madararsa kenan wanda aka tatso shi a lokacin, ba a haɗa shi da wani abu ba, bai kuma kwana ba. Sannan kuma sai ya haɗa da fitsarin raƙumin. Idan ya haɗa sai ya ainihin gauraya shi. Idan ya gauraya fitsarin da nonon sai ya rinƙa sha da safe da rana da kuma ainihin yamma. Aƙalla ya rinƙa shan cokali 4 ko 5. In Allah ya yarda, inda ya jure yin wannan, da yardar Ubangiji zai samu waraka daga cutar sikila ko tamowa ko kuma wacce ake kiranta tsila. Allah ya yi mana cututtukan da suke damun mu, ya kuma sa mu rayu cikin imani, mu cikin imani. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.